Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko wani karin magana da Bahaushe yake cewa idan dabara ta ƙare wa mutum, sai ya ce zai fidda wando ta ka. Abin da ya sa ne wannan karin maganar, a wannan satin a gaskiya an yi abubuwa da dama a gida wanda suke nuna a masu gidan tsakiya sun sabo gangara a speed 350. A bayan nuna ɓangaranci da kuma lamari na addini da sa sunan Kwankwaso akan batun goyon bayan kisan kiyashi da ake wa Kirista, duk da ba a ma yin kisan kiyashin, balle kuma har ma a ce yana da hannu a ciki. Sannan uwar gidan shugaban ƙasa, ma'ana matar shugaban ƙasa, wace fasto ce, Kirista ce tantagarya, a Amerika da ta je ziyara ta kira gwamnatin Amerika akan ta ƙara kawo hari arewacin Najeriya. Ɗan arewa kana ji, ta ƙara kawo hari arewacin Najeriya. Ita 'yan Legas ce, ba ta taɓa kwana a rayuwarta a arewacin Najeriya in dai ba da ta zama sanata a Abuja ba. Amma tana kira a ƙara kawo hari arewacin Najeriya, wacce in ka tambaye ta lokacin gaman biyu a Sokoto ko a Kebbi ko a Zamfara ba ta san sunansu ba. Sannan kuma suka ba da umarni a kama tsohon gwamnan Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i. Malam Nasiru El-Rufa'i yana da kashi a gindinsa, sauri da wannan karin magana Hausa ce. Kashin da yake da a gindinsa shine yana da bushewar ido. A Kaduna, lokacin da Kiristoci suka nuna ba su gode dattakun da musulmai suke musu na ɗaukan su mataimakin gwamna, duk da an ninka su yawa, za a iya cin zaɓen ko ba su. Ya ɗauko mataimaki ko mataimakiya musulma ya ɗora. Ya yi mulki, ya yi baƙin jini a wannan a Kaduna. Da aka zo zaɓe na 2023, ya tsaya shine mutum mafi ƙarfi a 'yan siyasa, banda malaman addini, mafi ƙarfi a 'yan siyasa wanda ya tsaya ya yaƙi a kan batun shugaban musulmi, mataimaki musulmi, ba abin da zai hana a yi. Aka yi nasara. Duk da wannan nasarar da yi, sun riga sun sa shi a record nasu akan shi ne number one enemy nasu, abokin gaba na ɗaya. Suka bayan an yi screening nashi a Senate, da ke mun riga mun san makwabtanmu duk ƙarfin mutum matarsa ta fi ƙarfin shi. To saboda suna da ƙarfi a kan shi, shi mai gidan tsakiya, sai suka hana ɗauki Nasiru El-Rufai a bashi minista. Wanda da kowa ya yi tsammanin za a bashi wutar lantarki, zai yi kace-kace da wanda suka yi iskanci akan harkar wuta. Tun daga nan muka fara ga ana cire mutanen kirki daga cabinet. Aka zo batun Isa Ali Pantami. Isa Ali Pantami ko sunan shi ma ba a kai Senate ba. Ba ina yaban shi ba ne, duk da na ji mutane suna ta tuhumarsa, Hajiya Naja'atu tana kiran shi makareci. Ba naki ba ne, eh, abin da ya faɗa daban a da, abin da ya aikata daban. So yanayi yana canjawa, kuma ra'ayi ko fatawa tana canjawa idan yanayi ya canja, duk mun san da wannan. Amma da baƙi ƙirin gwara baƙi-baƙi da baƙaƙen 'yan siyasar da muke da, babu addini, babu kai, ga zinace-zinace, ga luwaɗi, ga shaye-shayen giya, ga caca, ga duk wani abu na munkari da Allah ya hana da mubiqat suna yi, gara wanda yake ɗan dama-dama. Daga cikin abun da ya sa suka hana ya shiga shine kar a bashi minista, saboda a lokacin Buhari sun yi ƙoƙarin a cire shi, Buhari bai cire shi ba. In aka bashi minista a wannan gwamnatin, to wannan ya tabbatar cewa masu ra'ayin addinin Musulunci ma suna da ingancin da za su iya shugabanci ko su yi ministanci ko su riƙe gwamna ko shugaban ƙasa, kamar yadda Osinbajo mataimakin shugaban ƙasa fasto ne, kamar yadda matar shugaban ƙasa ta yanzu Ahmed Bola Tinubu, matar Shiremi, fasto ce kuma yanzu sanata ce, kamar yadda Reverend Jolly Nyame nan na Taraba Fasto ne, kamar yadda shugaban hukumar INEC na yanzu fasto ne. Su na ɓangaren su, addini baya hana su ɗora mutum, hasali ma yana sa su bashi goyon baya, saboda komin lalacewarsa suna ga zai yi hidima ta ɓangaren addini. Mu kuma da ke 'yan arewa, tunanin namu daidai da hankalinmu ne, muna ga cewa in mutum yana da wani kure ba za mu tafi da shi ba. Sai suka zo, abu na uku kenan da muka samu a wannan gwamnati, suka yi nesa da Pantami, suka yi nesa da El-Rufa'i. Daman Kwankwaso baya cikin gwamnatin, amma kuma yanzu sun sa sunan shi a yaƙi da ta'addanci. Don me? Don duk a yi musu takunkumi a tanke 'yan arewa. Me yasa na ce in dabara? Me yasa na ce in dabara ta ƙare wa mutum sai ya ce zai fidda wando ta ka? Matar shugaban ƙasa ta kira a kawo muku hari ku 'yan arewa, a ci gaba da kawo strike, tana roƙon gwamnatin Amerika. A yanzu in dai kai ɗan arewa ne kana da hankali, abin da zan gaya ma shine, lokacin da Obasanjo yana kan mulki, akwai wasu wanda suke da power a lokacin Obasanjo, ba na so in kira suna, musamman ma 'yan arewa, wanda duk abin da Obasanjo ya yi za ka ga sun fito suna kare shi, karewa ta fita mai, saboda suna cikin gwamnati. Da 'Yar'Adua ya hau, suka ragu zuwa rabi. Da Jonathan ya hau, kashi 70 cikin 100 na gwamnatin 'Yar'Adua, ko in ce na gwamnatin Obasanjo, babu su, sai sauran ɓiraguzai na gwamnatin 'Yar'Adua. Da Buhari ya hau, kusan kashi 90 cikin 100 wanda suka san Obasanjo zuwa 95 babu su a gwamnati. Yanzu da Goga ya hau, wa'inda suke a gwamnatin Obasanjo da gwamnatin 'Yar'Adua, da yawa daga cikinsu duk da sun yi sata, sun san matsayi, sun kare gwamnati a lokacin da ake cutar 'yan uwansu, inda za ka ba su sadaka yanzu da yawa za su karɓa. Abin da ya sa ne wannan magana shine, duk abin da kake ci a jikin gwamnati a lokacin da gwamnati take ci, kai ƙoƙari duk bala'i a yi gaskiya, don gaskiyar ita za ta amfane ka lokacin da baka kan matsayin. In batun tsaro ne, za ka same shi. In batun tattalin arziki ne, zai shafe ka. In batun ilimi ne, 'ya'yanka da mutanenka da danginka za su mora. Amma idan aka ce kai iya damuwarka kana tare da gwamnati, ko ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba, kai saboda kana ci a lokacin kana goyon bayanta, to akwai lokacin da za ka zamanto irin su wancaninka wanda da su ma suna wajen kafin kai ka riƙe kujerar, ba don kai aka ƙirƙire ta ba. Saboda haka abin da zan gaya ma 'yan arewa, wa'innan mutanen dabara ta ƙare musu. Shure-shure mafarin mutuwa, ko in ce ba ta hana mutuwa. Wannan abin da suka ɗauko, sun ɗauko lalle yana nuna alamar rubtawa suke yi. To mutuncinka, in dai kai mai ƙarfi ne a arewa, ka yi maza ka nemi jirgin Annabi Nuhu. In ba haka ba, ko ka hau wannan judi nasu, ba shine fatin su shine judi na gudun tsira a gurinsu ba, to ko ka hau wannan dutsen nasu na APC, zai insha Allah dufa na zai taraka. Mafita ɗaya shine ka yi maza ka bar wannan fatin, ka nemi fatin da mutanen kirki suka haɗu, kuma ka tsaya a yaƙi akan a ɗora mutumin kirki a matsayin candidate. Saboda can ma in an hau jirgin Annabi Nuhun akwai wata matsala. Matsalar ita ce, wanda suke da ƙarfin dukiya ba za su je su nemi ƙuri'a da ra'ayin mutane ta hanyar fahimta ba, sai ta hanyar nuna wayo da ba da kuɗi. So wannan kuma yana sa mutum ya ji cewa an rena masa hankali. Saboda haka 'yan arewa su gane, wa'innan mutanen dabara ta ƙare musu. Tun da dabara ta ƙare musu, kai kai maza ka tsira da ranka. In ma kuɗin kake so, to ka haɗa da mutunci, don kuɗi shi kaɗai bai tsirar da kai, yana iya ƙarewa. Da yawa ba su da kuɗin amma suna da mutunci a idon mutane, ko ina suka je ana ɗora su a saman ka. Wasu kuma suna da kuɗin kamar na ɗan ƙaruna, amma in za su fita daga gida a sace suke fita, kuma in za su koma gida a sace suke komawa. Za ka ga suna ta kame kame su je gun wannan malamin, gurin wannan ɗan siyasa, saboda su suke nema su kare su, don su ba su da mutunci wurin talaka. Shi yasa wa'innan da kuke ga 'yan arewan an sako su gaba, Za a kuma sako wasu gaba. Duk wanda aka san yana da ƙarfi, ba wai na kuɗi ba, kuɗi ba damuwarsu ba ne, suna da man fetur, suna da NNPC, suna da Port Authority, suna da CBN, suna da duk wannan abun a hannunsu yake. Amma daga ƙarshe a mulkin siyasa, majority carry the vote. Waɗanda suka fi yawan jama'a suke ɗaukan akwatin ƙuri'a, suke mallaka shi. To su yanzu suna bin duk wasu 'yan arewa da suke da ƙumbar susa ko suke da fuffuken da za su yi fuffuka su tashi, su kama su ko su ƙaƙaba musu takunkumi ko da baibayi ta hanyar da ba za su yi musu tasiri ba. Mu kuma 'yan arewa, ganin haka zai sa mu gane eh, yanzu ya kamata mu farka. Ya kamata mu gane cewa lokacin da za a ruɗe ka da taliya ko manja ko gyaɗa ko buhun shinkafa ko yadi ko ama ƙarya da sunan addini ta kawo ƙarshe. Musamman malaman addini, a yanzu babu wata hujja da aka bar muku in dai ba wai ƙin Allah ba, ko a'a tun farko kwangila suka baku, babu wani magana addini a ciki, ko a'a kuma kuna da wani mummunan tarihi wanda suka kama ku da shi, za su tilasta ku ku yi musu kamfen ko su fallasa ku. In dai ba haka ba, to a yanzu ba kwa buƙatar wata hujja. Rana ta fito, tafin hannu ba shi kare ta. Bayan da za a yi, kuna ga kare kainar da uwar gidan shugaban ƙasa take yi a matsayinta ta wadda ba musulmi ba, kuma kusan ita ke mulkin ƙasar. Tana kiran a kawo al'ummar ku hari, ba wai a zo a zauna a sulhu ba, ba wai kira ta yi gwamnatin Amerika ta taimaki gwamnatin Najeriya da makamai ta hanyar da gwamnati za ta yi aiki ta hanyar da ya dace ba. A'a, gwamnatin Amerika ta zo ta kawo ma 'ya'yanmu ƙasarmu, ta kawo mana hari. Mu ba ma tare da 'yan ta'adda ko ta wace fiska. In muna da hali mu za mu yaƙe su, kuma mun caccaki gwamnatocin baya don ba su yi haka ba, kuma muna caccakan wannan gwamnatin ma don ba ta yi haka ba, amma ba ma goyon bayan ka kawo ba Amurka ya zo ya yaƙe mu, ba mu yadda ba. Mu ba kutare ba ne, mu ba guragu ba ne, mu ba makafi ba ne. Tun a lokacin gwamnatin Buhari, har Buhari ya kusa sauka, muna son Super Tucano a sayar mana aka ƙi, wacce ba ta cikin ma jiragen yaƙin da ake gadara da su a duniya. Idan kana da Super Tucano a yanzu a ƙasashen duniya da suka ci gaba, kamar mutum yana ɗauke da bashi ne, ko in ce yana ɗauke da kwari da baka, kai ku kana ɗauke da kokara. Tsakaninka da shi mita 100 zai kashe ka. To haka bambancin Super Tucano da manya-manyan jiragen duniya da ake ji da su na yaƙi. Super Tucano ma ƙin sayar mana suka yi, da suka sayar mana ma lokacin da ana rigima ta yaƙin bandit, doka suka sa akan cewa jiragen ba za su tashi a yankin da ake bandit ba, sai a yankin da ake Boko Haram. Lokacin ajandar Boko Haram ta fara ja baya, sun mai da ajandar arewa ta yamma. Duk mun riga mun san cewa ba tare da mu suke ba. Yanzu ita take kira su zo su kawo hari, ba su ba mu mu yi aiki ta hanyar da muka san ta dace ba. A'a, su za su zo su kashe mu, su kashe Bahaushe, su kashe Bafulatani, su kashe Basayi, su kashe Ba'angashi, su kashe Babarbare, su kashe Banufe, su kashe Batangale, ba ruwansu. Kuma ba sa bambance musulmi da Kirista. Hasali ma suna iya bombing ɗin Kiristocin don su ce musulmi ne, su haɗa ku faɗa ku wawaye, su kuma su ci gaba da ɗaukan taskar da take ƙasar ku, don su ƙasar su ba ruwanta da addini. In ka ji sun kira addini, to suna da maslaha a wuri, suna so su samu dama su ci wani abu, sai su zo sai su kawo maka maganar addini. Ga ƴan uwansu Kiristoci nan ana kashewa a Falastinu, ba su taɓa magana ba. Amma su kai bakin Kirista wanda turancin ma baka iya ba na Najeriya, shine suke so su kare ka, amma ana kashe ɗan uwansu Kirista a Falastinu ba su yi magana ba. Kuma kai in ka je zaka shiga America yanzu, Kirista 100 da za su je su yi applying visa za su tafi America, musulmi 100 su yi applying, wallahi sai musulmi 80 sun samu, da wuya Kirista 40 su samu. Su suna ikirarin yan uwansu ne na addini, amma ba su yarda da su ba. Amma yanzu saboda an zo wurin da za su zo su cuci ƙasarka, sai su nuna maka addini. Ina fatan yan uwanmu Kiristoci na arewa su gane, da mu da ku duk muna jirgi ɗaya. Wa'innan mutanen ba ƙaunar mu suke ba, ba ƙaunar ku suke ba. Wannan addini sun ba ku ne hujja ta control, su samu yadda za su yi wasa da ku, ku zamo musu agent ta yaƙi da ‘yan uwanku. Ba yanda za ana yaƙi a Plateau, Kiristan Plateau ya ce yana zaman lafiya, ko ana yaƙi a Kano, Musulmin Kano ya ce yana zaman lafiya. Ko da Wanda ake yaƙi da su a garin minority ne. Yaƙi yaƙi ne, ko a ina yake, ko a ina ya kama. Saboda haka mu ba ma goyon bayan wannan abin da take, kuma muna goyon bayan a rusa gwamnatin azzalumai. Addu'ar mu shine manyan mu su cire son kai, a tsaya a yi zaɓe na fidda gwani na kirki, a zo a haɗu wuri ɗaya. In Allah ya yarda za mu yi beating nasu. Salamu alaikum.